Zee 'yar bariki. Ok, ban ci ba. Get into the kitchen and get us something to eat. I know you have not taken anything. Bari na shiga wanka na fito. Yana ƙoƙarin juyawa ta riƙo lallausar tafin hannunsa. Ni ne fa gaskiya ba zan iya girka kome ba yanzu. Yadda ta yi masa magana ya yi mugun ɗaga masa hankali. Bai san sanda ya cakumo ta jikinsa ba. Haɗe da turo hannuwansa cikinta. Nan fa ya ciro 'yan fulaninta ya ɗaura ya fara shan su yadda ka san wanda ya samu madara. Yana lumshe idonsa sai da ya sha iya son ransa. Sannan ya ce, "Baby, ki taimaka. Ki samar mana wani abu gara na ci na ƙoshi ta yadda zan ji daɗin zuba miki azarmalu." Wani irin zirr ta ji a dukkanin sansar jikinta yana gama faɗar haka ya nufi bathroom da ke cikin ɗakin. Ita kuma ta juya ta nufi wani corridor da ya sada ta da madaidaicin kicin ɗin tana ƙare masa kallo. Tana son kome na Diya Jamil saboda yana da kyau, uwa uwa tsafta. Kome nashi a kintse yake. Gas ta kunna ta ɗora ruwan zafi. Ruwan na tafasa ta juya flask ta soya ƙwai da plantain ta jera su a faranti ta fito ta rufe kicin ɗin ta ajiye faranti a tsakiyar falon. Tana jiran fitowarsa. Jin shiru yayi bai fito ba. Ta miƙe ta nufi ɗakin tana duba agogon hannunta. Karo suka yi da shi a bakin ƙofar yana ƙoƙarin fitowa falon. Ya janyo ta ta faɗo a cikinsa ya zagaye hannuwansa duka a jikin. Yana ƙoƙarin fito da zunduma zunduma 'yan fulaninta. Abincin fa dear? Bar abincin nan tukuna baby. Bari na fara ci da ke. Sai na dawo kan abincin. Don ganin ki yanzu ya sa na ji ban iya cin kome. Sumbaɗin saman 'yan fulaninta ya shiga yana buɗe mahallin rigarta har ta ɓalle duka zunduma zunduma 'yan fulaninta suka bayyano. Ya tsura musu mayatattun idanunsa yana kallon su kafin daga baya shiga romance ɗinta. Nishi kawai take da iyakacin ƙarfinta. Yayin da shi kuma ya dage sai mulmulanta yake yana sha mata 'yan fulani kamar wanda ya ci ya ji. A hankali ya ɗage ɗan kamfanta ya sauke a bakinsa, daga nan ya fara sha mata bushinsa yirr ta ji a gaba ɗaya ilahirinta mai kama da D. Baby please ka ci don Allah, ka ci don Allah, ka ci alkubus, ka ci bushen yana mintsina ni. Nishi kawai take hmm hmm. Shi kuma sai salar ruwan bushen ta yake cike da jin daɗi yake sha sosai. Ya samu sweet ash. Oh shaka yake ta yi. Please don Allah baby ka sha mana. Bari ina son yadda kake so kuma ina so yadda kake sha min bushe. Abun da Yasmin ke faɗa kenan. Tana sake kama shi a jikinta. Shi kuwa sai sarrafa ta yake ta yi yake a hankali har sai da ya ga ta gama fita hayyacinta. Gaba ɗaya jikinta sun amshi saƙonninsa. Sannan ya saita zarmalunsa a cikin bushinta. Sannan ya saita zarmalunsa cikin bushinta ya dinga karkaɗawa hankali. Ruwan daɗi na tsiyaya daga bushinta. Aiko take Yasmin ta saki wani ƙara mai daɗi. Wayyo Allah! Please ka ci, please kar ruwan bushe na ya ƙare mana. Kaso wayyo wayyo. Kasa yayi da zarmalunsa ya saita ta. Nan yana ƙoƙarin luma, yana ƙoƙarin shiga. Da fari ƙin shiga zarmalun tayi saboda Yasmin ɗin nan na da sukakken bushe wanda hakan ya sa Dr. Jamil ke ƙara nacinta. Kullum har yake jin rabuwa da ita tamkar rabuwa da rayuwar shi ne. A hankali hankali ya dinga ba ta murɗaɗɗiyar wannan zarmalun har sai da ya buga mata duka ta lumshe idanunta tana sauke nauyin ajiyar zuciya. Sannan tana furta di a hankali. Baby na, me kuma ya saura? Ka ci mana please. Aiko kamar wani mayunwaci zaki ya shiga buga mata zarmalo wanda take jinsa har ƙirjinta. Wani irin ci yake da fitar hankali sai ya ci sai ya yi kamar zai fitar sai ya sake mayarwa. Haba yarinyar nan ta dinga ihu ya kamo ta ya zauna yana ƙoƙarin fitarwa gaba ɗaya yanayinsa ya canza wani irin sumammen daɗi ne kawai ke kaiwa ƙwaƙwalwarsu. Farmaki ya jefa da rigar gefe can yana janyo ta. Wayyo malam. Ya janyo ta zuwa gefen gadon ta yadda zai ji daɗin buga mata wayyo. Minti 10, minti 30.
Har awa ɗaya Dr. Jamil na aikin bugawa Yasmin alƙubus ba tare da ya kawo ba. Hannu ta kai saman ɗan ƙirjinsa tana ɗan taɓa shi, tana taɓa 'yan fulanin shi. Wayyo dear, kana da daɗi sosai, akwai daɗi. Akwai kuma namiji da ya kai ka daɗi kuwa? Bakinsa kawai ya kai kunninta sannan ya fara mata magana. Ha ha, duk daɗina baby, duk daɗina baby, ban kai ki daɗi ba. Kin ji kuwa yadda nake ji na kuwa? Ina ji na kamar ina saman gajimare ne. Don Allah idan kin dawo daga makaranta ki same ni a ofis. Ina buƙatar sake cin wannan bushen ki, kin ji baby na? Ta ɗaga masa kanta da ƙyar. Wani irin cakume mata da iyakacin ƙarfinsa ya haɗe ƙafafuwa da wuyanta ya dinga buga mata wayyo. Cikin sauri sauri yana nishi da iya ƙarfinsa. Na ci ki, na ci ki fiye da haka baby, don Allah. Haka kawai ta iya ɗaga masa saboda babu magana. Talk to me please, ina buƙatar jin muryarki. Shall I continue? Ta ce yes dear. Sake buga mata zarmalu yayi, ya dinga ci, ya dinga ci, ya dinga ci, ya dinga ci. Jikinsa na rawa. Kin yi realize ne baby? Shi zan yi. Ash, wayyo Allah, karki yanzu please, karki yanzu please. Yana so ya fidda zarmalun daga bushinta yana karkaɗewa kan saboda baya son ruwan madaran ɗinsa ya zo haka, ita ma baya son ta fitar da nata a lokacin. Ai ko gaba ɗaya fito da zarman yayi ya sa ta saki nishi tana ƙoƙarin kamo shi a jikinta. Wayyo, wayyo, me yasa za ka fitar? Me yasa za ka fitar? Cikin rawan jiki ya ce zan mayar baby, zan mayar baby, zan mayar baby, zan mayar, zan mayar cikin bushenki. Wayyo, sake buga mata zabgaggiyar zarmalu ya fara kusan awa ɗaya da wasu mintunoni. Dr. Jamil na buga Yasmin wutsiya sannan ta siyayo ruwa kamar madara saman ba tare da ta yi siyayo ruwa, sannan ta siyayo ruwan madara a saman zarmalun ba tare da shi ya zubar da nashi ba. A hankali ta soma tutture shi tana nishi. Ya yi saman dirshan tare da rungumanta. Ko ina jikinsa na rawa yake baby. Yana ɗan sumbatanta ko ina jikinta baby. Please idan kin taso daga makaranta ki same ni a ofis, kin gani har yanzu ban fitar ba ko? Muryarta a hankali ta ce kar ka damu dear, zan zo saboda ni ma zarmalunka ba ta ishe ni ba. Ɗaukar ta yayi cak sai cikin bayi tare da suka yi wanka. Cikin minti 10 ta shirya kanta tsaf cikin shirinta na zuwa makaranta. A hankali ta sulale ta bar gidan don kar idon wani ya ganta ta nufi ɗaukar darasi. Za ku yi mamaki idan kuka ga yadda Yasmin ta tsura wa malamin da ke ɗaukar su darasin Turanci idanunta, za ka rantse da Allah karatun da take ɗauka wanda a zahirin gaskiya tunanin D ne kawai take yi da wannan zabgaggiyar zarmalun tashin. Allah Allah take a tashi ta samu ta je ta same shi a ofis ɗinsa. Closing time. So closing time. Sai ku biyo mu domin ci gaba da yadda Dr. Jamil abokin babanta kuma maƙocin babanta ke sukurkura mata zarmalu. Wayyo daɗi. Sai mu haɗu ku a karo na gaba.